Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku. A yau ne ake ɗaura auren ɗaya daga cikin members ɗinmu wanda muke wannan space na ainihin mining ɗin Pi da kuma Sidra, wato Dr. Mansur da yake ainihin garin Zaria. To Salinga TV mun samu damar halartar wannan guri, inda kuma yanzu za mu je ɗakin da za a, ko kuma in ce gurin da za a ɗaura aure. Mu je ƙaura, wanda ke nan ne za a ɗaura wannan aure. Saboda haka masu kallon mu, ku biyo mu ku ga yanda wannan lamari ya ainihin kasance. Kamar yadda masu kallo suke gani, ga ainihin abokan ango nan yanda aka haɗu, ana shirye-shirye za a tafi ainihin ƙaura inda za a ɗaura wannan aure kenan, ƙaura na ainihin garin Zaria. To a nan dai aka ɗan yi hotuna, aka yi musabaha, aka yi dai abin da ya kamata a yi, aka kuma ainihin tattauna, tunda ainihin pioneers ne nan aka haɗu na Pi Network da kuma ainihin Sidra. To daga nan ne aka ɗunguma gaba ɗaya aka tafi gurin ɗaura aure. Kamar yadda masu kallo suke gani, mun zo ainihin anguwan ƙaura inda za a ɗaura wannan aure. Ga ainihin al'umma nan da dama an haɗu a wannan guri domin shaida wannan ɗaurin aure na ɗaya daga cikinmu, wato Dr. Mansur. Salinga TV mun leƙa zauren da za a ɗaura ainihin aure, inda aka haɗa gemu da gemu kamar yadda masu kallo suke gani, ma'ana ana siga kenan. To bayan an kammala ainihin siga ne sai limami ya fara addu'ar ɗaura aure kamar haka.
اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله قولا سديدا. ويا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu albarka, kamar yadda muka haɗa nan, mun haɗu ne domin ɗaura aure na ‘ya'yanmu ko waɗanda muke ma wakilci guda biyu. Kamar yadda kowa yake gani, an yi siga a duka ɗaura aure a duka auren guda biyu. Ta farko, waliyin Malam Mansur ya aiko waliyinsa Malam Abdullahi ya nema masa auren Maryam. Wakilin Maryam, wakilin Malam Mansur ya aiko Malam Abdullahi ya nema mishi auren Maryam daga wurin waliyinta, wanda shine Malam Bello Lawal. Kuma waliyin Maryam ya amince ya aura ma Malam Mansur auren Maryam a bisa sunnan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, a bisa sadaki naira 200,000, wanda sun biya lakadan ba ajalan ba. Dukkan nauye-nauye da ke kan iyayen Maryam da Aisha sun tashi daga kansu sun koma wurin mazajensu, kamar yadda aka ji a yanzu. Ciyarwa, shayarwa, tufatarwa, ba da wurin zama da uwa uba koyar da addini da lura da abin da ya shafi lahiransu yana kan wuyansu. Muna tawassuli da sunayen Allah kyawawa da sifofinsa maɗaukaka da wannan salati da muka yi gaisuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Allah ya sanya albarka a tsakaninsu. Allah maɗaukakin sarki ya sanya albarka tsakaninsu. Barakallahu fihim wa barik alaihim wa jama'a bainahuma bil khair. Barakallahu fihim wa barik alaihim wa ja'ala bainahuma fil khair. Barakallahu fihim wa barik alaihim wa ja'ala bainahuma fil khair. Allah ya sanya albarka a wannan aure. Allah ya daidaita tsakaninsu. Allah ya sanya su zama abokan arzikin juna ne tun daga nan duniya har zuwa ranar gobe kiyama. Allah maɗaukakin sarki ya sa su gudanar da wannan rayuwa na aure a bisa sunnan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da soyayya da tausaya ma juna. Allah maɗaukakin sarki ya hore masu waɗannan mazaje nauyi, Allah ya hore musu, ya sauƙaƙa musu yanayin da za su ɗauki takalifin waɗannan matayen nasu da zuriyan da Allah maɗaukakin sarki zai azurta su da shi. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya azurta su da zamantakewa da mai daɗi, Allah ya azurta su da zuriya masu alkhairi, masu albarka.
Allah maɗaukakin sarki, duk wani shaidani, namiji ko mace, mutum ko aljan da zai gitta a cikin wannan aure dan ya kawo musu rashin zaman lafiya da fahimtar juna, Allah maɗaukakin sarki ya katse mishi hanzari. Allah kai ya bashi sa'a, Allah ya mantar da shi kanshi. Allah maɗaukakin sarki ya haɗa kansu akan alkhairi. Allah maɗaukakin sarki ya sa su waɗannan mata su yi ma waɗannan mazajen nasu biyayya a bisa sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah kai ne mafi shaidan masu shaida. Jama'a, mu shaida aure tsakaninsu, mun shaida. Allah kai ne mafi shaidan masu shaida. Jama'a, mu shaida aure tsakaninsu, mun shaida. Allah kai ne mafi shaidan masu shaida.
To alhamdulillahi, bayan ɗaura aure ne kuma 'yan uwa da abokan arziki wanda suka samu damar halartar Salinga TV muka samu muka ainihin zanta da wa'insu daga cikinsu domin musu tofa albarkacin bakinsu. Mafi yawanci da suka zo ainihin wanda ake jin muryansu ne pioneers daga ainihin ko'ina. Kamar yadda ake iya gani, ga ango nan a tare da ainihin abokan shi da kuma wa'insu 'yan uwan nasa. To daga nan ne kuma muka fara ainihin zanta ɗaya da ɗaya daga cikin ainihin baƙi wanda suka samu daman zuwa wannan ɗaurin aure kamar haka.
Sunana Muhammadu Nazifi Abdulrahman.
Assalamu alaikum warahmatullah. Mai magana Talba Sarkin Yaƙi, mai sabuwar ƙasa Hausa, sabon tarihi.
To gashi ka zo wurin ɗaurin auren da daga wata jiha ka zo?
To alhamdulillahi, muna yi wa Allah ta'ala godiya. Na zo daga jihar Gombe domin halarta wannan biki.
To alhamdulillah, gashi Allah ya kawo ka lafiya kuma ka samu damar halartar ɗaurin aure na ɗaya daga cikin, me za ka ce?
To ba abin da za mu yi wa Allah ta'ala dai sai godiya duka, alhamdulillahi, da kuma kai kanka Alhaji Salisu, da duk abin da ya taso na ƙasa Hausa kakan yi ƙoƙari ka zo ka ba da gudunmawa da gidan tibin ka. Babu wani abin da za mu yi wa Allah ta'ala sai godiya, da kuma dukkan pioneers na ƙasa Hausa. Yawwa, muna yi muku godiya bisa duk wani wanda ya zo wajen bikin nan, muna masa godiya. Allah ya bar zumunci, Allah kuma ya sake haɗe kanmu har abada mu kasance tare. Allah kuma ya taimake mu wajen ceton wannan ƙasa. Allah ya gyara ƙasar nan, shine fata.
Yaya kake ganin Sidra da Pi, irin zumuncin da ya kulla?
To lallai ya kulla zumuncin da ina ga ba wani abu wanda aka taɓa ƙirƙira dai a turance wanda za a ce yayi abin da waɗannan abu biyun suka yi, domin sun haɗa, musamman Pi shine ummul aba'isin kafa wannan tarihi. Pi ya kafa wannan tarihin, daga shi aka samu Sidra, kuma daga Sidra abin ya sake watsewa. Gashi alhamdulillah, Pi Network da Sidra duka mun ko yanzu kasuwa ta watse, ɗan koli ya ci riba. Wannan zumunci da ya haɗa. Eh, ba za ta watse ba insha Allah, kasuwa ba za ta watse ba. Wannan misali ne.
Kuma muna mishi fatan alkhairi. Allah Ubangiji ya zaunar da su lafiya. Allah ya sa an kulla alkhairi.
Wannan hidima da muke ciki gaba ɗaya shine haɗa zumunci. Murna da farin ciki, Allah ya sanya alheri. Ma'an Salisu, kai ma Allah ya saka maka da alheri. Yadda ka samu halartar wannan sha'ani. Allah ya zaunar da mu lafiya. Insha Allah.
Assalamu alaikum. Sunana Sagir Alaramma.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Imamul Mahadi. Wanda nake yin voice ɗina mai taken rufe taro da addu'a. To alhamdulillahi, alkhairi na space ba za mu iya yi masa iyaka ba. Saboda ƙarshen alheri na space ɗungurungun, mahadin da ake jiran ya bayyana ya bayyana, wanda gidan tibin ku suke ce masa mahadin Web3. A cikin wannan space Allah ya kawo mana shi ɗungurungun. Wannan alkhairi da muka taru muka samu haɗuwar kanmu a cikinsa, ba za mu iya ce ma Allah komai ba sai godiya. Tsakaninmu da Allah sai godiya. Dama godiyan a cikin shi muka tashi, kuma shi za mu ci gaba da yi. Wannan taro da aka yi na ɗaurin auren ɗan uwanmu, ɗaya daga cikinmu, wato daktan mu Dr. Mansur, Allah ya sanya alkhairi, Allah ya sanya albarka, Allah ya ba su zaman lafiya, Allah ya ba da albarka, Allah kuma ya maida duk waɗanda suka zo gidajen su lami lafiya. Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Waɗanda suka bar abubuwan su masu muhimmanci suka zo saboda a taru a haɗu a ga juna, babu abu mafi muhimmanci irin haɗuwa a ga juna. Mun haɗu mun ga fuskokin juna, mun yi farin ciki sosai. Allah ya dawwamar da mu a cikin wannan farin ciki har abada. Allah ya ba da zaman lafiya.
Sunana Adamu Muhammad Jaja mai jakan shari.
Da farko dai muna ƙara yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya a bisa wannan zumunci da ya haɗa mu daga space na pioneers na ƙasar Hausa.
Gaskiya alhamdulillah, muna wa Allah godiya da wannan ni'ima da wannan arziki da ya mana. Sannan muna musu fatan alkhairi da Allah ya ba su zaman lafiya da zuriya mai albarka. Abokai wadda suka zo daga nesa, Allah yadda kowa ya zo, Allah ya maida shi gidansa lafiya. Wadda suke na kusa da na nesa, Allah ya maida kowa gidajensa lafiya. Muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi.
So alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah subhanahu ta'ala. Yau Allah ya kawo mu ranar wato sha'ani na Dr. Mansur, CEO na Afraha Co Investment Company, wanda an sa rana ɗaya, wato tun ana wata ɗaya biyu, har yau gashi Allah ya ba mu iko, gashi mun zo an ɗaura lafiya ƙalau. So kuma muna cike da farin ciki da Allah ya ba mu ikon ganin wannan rana. Sannan kuma muna godiya da irin wannan halacci da kuka yi mana, musamman kai mai Salinga TV, ga su Talba Sabuwar Ƙasar Hausa Sabuwar Tarihi, ga su Imam Mahdi, ga su Oga Anas Gombe, ga su CEO Safar, duk muna tare da su, ga su Oga Imran Zaria. Ban so in gabatar da shi ba saboda shi ma zai yi zance. Shi ma shi ne cikakken, wato shi muka ba mai masaukin baki. Ƙwarai ko, ga Artu, shi ma CEO ne. Ƙwarai ko. To wannan laifin Oga Yusuf. To insha Allah kowa zai ce wani abu. Muna fata yadda aka zo lafiya, Allah mai da kowa gidan shi lafiya, kuma Allah ya sa albarka. Wannan zumunta namu muna fata Allah ya tafiyar mana da shi ila yawmil qiyamah, har zuwa aljanna. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Sunana Malam Anas.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Mai magana Imrana da ke nan Zaria.
Ya kuke da ango?
To, ango dai gaskiya mutum mu ne kuma aminin mu ne kuma abokin gwagwarmaya ne. Alhamdulillah, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana na bikin dakta, wato Dr. Mansur. Allah ya yi lokaci ya yi, dama shi komai yana da lokaci. To yau lokacin shi ya yi, ya shiga daga ciki. Ba abin za mu ci sai dai fatan mu Allah ya ba su zaman lafiya, ya ba su farin ciki mai dorewa, ya ba su zuri'a ɗayyaba, ya ba su kwanciyar hankali da zama lafiya. Dukkan wani fitina na aure Allah ya kauda musu, Allah ya yaye musu. Wannan gidan TV na Salinga, Allah ya kai shi matsayin da ba ma tunani zai kai shi. Allah ya kai shi matsayin da ba ma tunani zai kai shi. Allah kuma ya sa albarka cikin wannan tafiya mai albarka. Muna fatan Allah ya mai da gidan kowa lafiya.
Wato mai magana Ibrahim Salahuddin, ma'ana Artu Zazzau Trading Academy. To mun zo taya ɗan uwanmu, abokin arzikinmu na ƙasar Hausa, wato Dr. Mansur, muna mai fatan alkhairi dan yau ranar shi ce. Ba wanda ya ja kuma mun sallama. Allah ya tabbatar da alheri, Allah ya sa wannan aure da aka yi an ɗora shi a sa, Allah ya sa abokin arzikin shi. Kuma wannan tafiya namu da ta haɗa mu gabaki ɗaya ta sanadiyan Pi, Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya haɗa kanmu, Allah ya sa, Allah ya haɗa mu, ya sada mu a gidan aljanna Firdausi. Wannan gidan TV kuma naku mai albarka, Allah ya ɗaukaka shi, wato ma'ana gidan TV Salinga. Kai yanda ka sha hanya ka zo lafiya, ka zo birnin Zazzau, Allah ya maishe ka gida lafiya. Muna maka fatan alkhairi, sannan za mu haɗa ma da tukwici a matsayin
To, assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Usman Sufiyanu Funtuwa, CEO na Safar International Investment PLC. Daga Funtuwa muka zo insha Allah daura aure.
To me zaka ce?
To alhamdulillah, abin da zan ce da farko muna godiya ga Allah subhanahu wataala da yasa aka ɗaura auren wannan ɗan uwa namu a musulunci, kuma aboki a karatu, sannan kuma sai mu ce takwara a blockchain technology, musamman kasatan abin da ya shafi a Sidra blockchain. Dr. Mansur CEO ne na Afra, ni ma kuma CEO ne na Safar. To akwai alaƙa kyakkyawa a tsakaninmu banda ma ta karatu. To alhamdulillah, wannan ne ga lalle ya kamata a ce mun halarci wani ɗaurin aure, kuma muna addu'a Allah ya tabbatar da alkhairi.
Assalamu alaikum. Sunana Sagir Alaramma. Kuma muna mishi fatan alkhairi. Allah Ubangiji ya zaunar da su lafiya. Allah ya sa an kulla alkhairi. Allah kuma ya kiyaye dukkan sharri. Wanda kuma suka zo na kusa da na nesa, Allah ya mai da su gidajensu lafiya. Allah ya saka musu da alkhairi. Kamar su Talba Sarkin Yaƙi, Allah ya saka musu da alkhairi, su Malam Adamu Jaja da dukkan su Malam Imrana Zaria da shi kanshi Salisu Salinga, duka muna musu fatan alkhairi. Allah ya saka musu da alkhairi bisa irin ƙoƙarin da suke.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Muhammad Sudiya Haya daga Kano.
Kuma ni ne CEO na Digital Charitable Distribution Initiative, in Allah ya yarda. Kuma na zo wannan ɗaurin aure har garin Zaria na ɗan uwanmu Dakta. Ina farin cikin haɗuwa da muke da dukkanin manya-manyan dakaru na wannan space, irin su Malam Muhammad Adamu Jaja, irin su kai karan kanka Salinga, ga CEO Safra. Allah ya ji kan mahaifin Malam Abubakar Sadiq, ba dan rasuwa da aka yi masa ba ta mahaifinsa yau 2 kenan, shi ma da yanzu yana gurin nan. Ga irin su Talba Sarkin Yaƙi. Har dai da tunda na zo daga Kano, ɗaurin aure ai ya riga ma ya cika. To ina miƙa farin ciki na da kuma godiya ga Allah da Allah ya haɗa mu a wannan guri na wannan ɗaurin aure namu na ɗan uwanmu Dr. Mansur. Allah ya sa albarka, Allah kuma ya sa a ce ƙara da aka yi, Allah kuma ya ba su fahimtar juna da zama lafiya. Wannan shine abin da zan iya cewa. Madalla.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, jagoran mu na zuwa Zaria ɗaura.
Gaskiya. Gaba da biya.
Iyalan ba su ga mun dawo, to kai za a
Insha Allah za mu koma lafiya.
Za mu so mu ji sunanka.
So mai magana Yusuf Gambo, shugaban kamfanin Gambo Imam Global Ventures.
To, me za ka ce da
So wannan aure muna fatan alkhairi, alhamdulillah. Wannan aure muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ma wannan aure albarka, kuma gara a ce wannan aure a ce gara da aka yi shi, kuma muna fata mu dawo nan da lokaci kaɗan ko baɗi war haka a ce mun zo suna. Muna fatan alkhairi. Masha Allah. A members, alhamdulillah, abubuwa daga gari su Alhaji Usman Sufiyani daga Huntuwa, daga Kano ne, mu da muka shigo daga Kaduna mun haɗu da su Malam Adamu Jaja, ga Oga Talba daga Gombe, duka mun yi mahaɗa, ga su Anas Ango daga Makarfi, duka mun haɗu a wannan wuri. To tsakani da Allah, wannan space ba abin da za mu yi sai dai mu gode ma Allah.
Sunana Anas Ango. Wato gaskiya ba abin da za mu ce illa iyaka sai dai mu ce Allah ya sanya alkhairi a wannan, wato wannan ɗaurin aure da aka yi. Allah shi bada zaman lafiya, Allah ya kawo zuriya mai ɗorewa.
2026 ba wannan watan kake ja ba.
In Allah ya so ya yarda, the incoming blockchain ba revolution na nan zuwa.
Sunana Muhammad Taha Nur. Alhamdulillahi, wannan ango za mu ce ɗan uwa ne nawa, sabida kusan tun daga Najeriya har zuwa Sudan ba a iya bambance tsakanina da shi ta wajen harkokinmu gabaki ɗaya. Mun yi zaman Sudan tare da shi, sannan kuma mun yi zaman amana, zaman aminci, zaman karatu gabaki ɗaya. Wanda idan ana neman sa a wasu wurare ni ake tambaya. Haka kuma ni shi ma ɗin idan ana nema na shi ake tambaya.
Wato Kusantakan ya yana da
Amin. Ya ba iya tantance tsakanin shin ɗan uwa ne na jini ko ba ɗan uwa bane na jini.
To me za ka ce dangane da aure?
Alhamdulillahi, wannan aure muna matukan farin ciki da jin daɗi da kuma fatan alkhairi da niyyar kuma Allah ya zama da su lafiya. Mun yi murna sosai wallahi, mun ji daɗi. Allah kuma ya zauna da su lafiya. Allah kuma ya tabbatar da dukkanin wani alkhairin da Allah ke tabbatarwa ciki.
To
Bayan mun gama ainihin ɗaurin aure ne, ko kuma bayan mun gama zantawa da al'umma ne aka ɗunguma zuwa gurin ainihin walima, kamar yadda masu kallo suke iya gani a nan bayana. A guri ne inda aka ware saboda ƴan uwa da abokan arziki ne, musamman ma pioneers, za a zo a yi ci a sha, wato a yi walima kenan, a taya ango murna. Saboda haka za ku biyo mu mu shiga cikin inda ake ainihin gudanar da wannan walima.
To, a masu kallon mu, kamar yadda kuke gani yanzu haka muna tare da ango. Ba ma sai na faɗa ba, ku da ganin kun san cewa shine ango. Dan ɗazu muna maganan Jaja da Talba Sarki Yaƙi, to amma da angon kuma ya fito kuma shikenan sai muka daina ambaton su. A doctor, assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To alhamdulillah, Kamar yadda kake gani, al'umma an taru domin wannan rana 6 ga watan Disamba 2026, I mean 2025, domin a shi ne Allah ya kaddarta cewa za ka yi aure kuma an ɗaura aure. Al'umma da dama ta ko'ina sun zo, musamman ma waɗanda ake wannan space ɗin tare, wayan sun bar jihohinsu, wayan sun bar garurukansu, sun zo ba don komai saboda a ƙulla wannan sunna na Manzo sallallahu alaihi wasallam. Me za ka ce?
To, da farko zan ce auzubillahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir ala jami'i abidihi wa salawatullahi wa salamuhu ala nabiyil ummi taqi naqi sayyidil qarib waliyil habib sahibul khulqil azim wa radiyallahu an alihi al-akramin wa azwajihi at-tahirat al-mutahharat ummahatil mu'minin wa ashabihi al-ghurril mayamin wa jami'i tabi'in at-ta'in wa tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Da farko ina gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya yi mana ni'ima na samuwan mu a cikin musulmai, bayan kasancewar mu musulmai kuma cikin al'ummar manzon Allah, masoya sayyidina Rasulullahi, babu ni'iman da ya fi wannan. Sannan kuma sai gashi muka tsinci kanmu a cikin tsantsan soyayyar manzon Allah, kuma muka ginu da irin abin da ya sunnantar mana, kuma ya mana nuni da shi, ya mana koyi da shi, kuma ya nuna mana mahimmancinsa, domin babu abin da yake sa mutum ya zama mutum a cikin mutane, ya samu mutuntaka, irin ya samu aure. Domin aure yana sa duk iya yadda kake da kwarjini, to shi aure yana ninka kwarjinin ne fiye da kwarjinin da kake da shi. Sannan duk inda kake ganin kana cikin wani ni'ima, to aure yana ninninka ni'iman da kake ciki fiye da wadda kake tunani. Sannan in kana taƙama da arziki ne, to shi auren arzikin ne gaba ɗaya, kamar sai inda sayyidina Rasulullahi yake ta mana ishara. Don haka babu abin da za mu iya cewa a wannan lokaci, ba mu da harshen da za mu iya godiya, ba kuma harshen da za mu iya ko fuskan da za mu iya bayyana farin ciki, sai dai kawai mu ce muna gode ma Allah da ni'iman da ya mana. Kuma a wannan ni'ima babu wata ibara ko kuma wani ta'arifi da mutum zai iya yi har ya gamsar da mutane irin wannan ni'ima. Zuciya ne take ji, sannan kuma gangan jikin suna karɓa. Wannan shine kawai abin da zan iya cewa.
Ya kake ganin karɓuwan harka da muke na Pi da Sidra, wanda yake da ba mu san juna ba, amma sai sanadiyan wannan har waƴansu suka bar gidajensu domin su zo su taya ka murnar wannan aure? Ya kake hangen wannan space?
Ai ita wannan space ɗin, wato idan tunda aka ce Web 3.0 era, to ita tana canza, ba wai tattalin arziki kaɗai take canzawa, har tunanin ɗan adam tana canzawa, da rayuwan ɗan adam gaba ɗaya tana canzawa. Domin yanzu tunanin ne ta haɗa mu a nan, rayuwan da canjin komai ne ya haɗa mu a nan. Sabida haka abin da zan iya hikayowa ko kuma in iya tunani a cikin tunanina shine akwai wa'inda kana kusa da su, misali shekara da shekaru, suna ganin ka kana kallon su, to amma sabida ƙilan ba su san wata ni'ima da Allah ya yi maka ba, za su yi maka mu'amala ne irin mu'amala na normal mutane. Amma ita Web3 ɗin nan gaba ɗaya ita tana bayyanar da mutum ne daga lokacin da mutum ya furuci. To waɗannan kuma shi magana yana isar da kowane kalan saƙo ne, amma wanda kake gani to ƙilan zai iya isar da wani saƙo ba sai ya furuci ba, ko kuma kwarjinin shi ya sa ka riƙa girmama shi, kana ganin shi da ƙima. Amma ita Web3 sai ta ɓoye wannan kwarjinin na zahiri. Kwarjininka da darajanka da ƙimanka duka yana cikin harshenka ne, da kuma ka buɗe baki kai magana, to wa'inda suke space ɗin, da malaman ciki, da professor ɗin ciki, da mutanen ɓoyen ciki, to a lokacin za su yi maka hukunci. To wannan hukuncin da za su yi maka ba za ka gane ko kai waye ba sai wani munasaba ya zo maka. To a lokacin za ka gane hukuncin da mutane suka yi maka. To wannan shine babban alfahari da nake da Web3. Kuma wallahi akwai wanda ƙilan kana kallon shi ko muryan shi kake ji, amma in ka gan shi, to A lokacin za ka yi tunanin bacin wannan hijabin da Web3 ta ɓoye, to da baka san ta yaya za ka kusa da shi ba, baka san ta wani hanya za ka ma zo inuwansa ba. To amma sai wannan sai ita gaba ɗaya harkar space sai ta lulluɓe kwarjinin, sai ta fito da tsantsa ilimin. Wannan ilimin da ta yawo cikin zukatanmu, jijiyoyinmu, jinin jikinmu, sai ta haɗa gaba ɗaya ta wiring ɗinmu, shine blockchain ɗin gaba ɗaya. Shi yasa abin da ya samu wannan zaka ji a jikinka, abin da ya taɓa wannan zaka ji a jikinka. To shi yasa ko ina mutum yake, ko da yana birnin Sin ne, in wani abu ta faru da shi, dole sai in jikinmu bai je ba, sai zukatanmu ya je. To wannan shine abin da zan iya cewa. To ina da farko ina gode ma duka, musamman mai Salinga TV, a irin yadda ya baro aikace-aikacensa da abubuwa duka da yake yi, ya zo domin kawai ya taimaka ga waɗanda zukatansu suna wannan gurin amma ba su samu daman zuwa ba, sabida ya ɗauki abin da zai sa musu zuciyansu ta fari. Don haka babu abin da za mu ce sai godiya. Waɗansu sai an yi booking, an nema da kuɗi ma za a yi booking, ba za a samu irin lokacin nan naku ba. To amma wannan lokacin da kuka ba mu, babu abin da za mu ce sai dai Allah ya saka da mafificin alheri. A sauran duka mentors ɗinmu da CEOs ɗinmu duka da suke wannan guri, babu abin da za mu ce musu sai dai Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya ƙara dunƙule tunaninmu iri ɗaya, ya zama ra'ayinmu iri ɗaya, gwagwarmayarmu iri ɗaya. Dukkan abin da zai kawo mana saɓani a irin wannan tafiyan, Allah ka nesanta mu da shi. Duk kuma abin da zai ƙara haɗa kanmu, ya kawo mana tunani mai kyau da ci gaba ga al'umma gaba ɗaya, Allah ya ƙara tabbatar mana da shi.
To, assalamu alaikum wa rahmatullah. Duk da shi ango ya gama bayanansa, za mu yi wa al'ummar ƙasa Hausa baki ɗaya godiya ga wanda suka samu damar zuwa da wanda ba su samu damar zuwa ba, bayan mun fitar da voice ɗin gayyata na wannan biki, wanda suka dinga bin mu private da kira suna wato mana fata alheri, duka muna godiya. Allah ya saka da alheri, Allah kuma ya wato ba mu ladar abin. Allah ya bar mu da sayyidul wujudi, Allah ya bar mu da Annabi Muhammadu. Wannan shine babban wato mu bangon mu, komai shi muke kalla. Yawwa, shi yasa wannan space gaba ɗaya in ka gani duka rayuwar ta taimakekeniya, sai ka kalli wato sauƙin kan Annabi Muhammadu da taimakon da yake wa halitta. In Allah ya baka, sai ka ɗiba ka ta ba halitta kawai, sai Allah ya ci gaba da baka. Don haka muna gode wa al'ummar ƙasa Hausa baki ɗaya, Allah ya saka da alheri. Muna kuma ƙara jaddada godiyarmu ga shi mai Salinga TV da gidan TV Salinga. Allah ya ɗaga darajar shi, Allah ya sa ya fi kowane gidan TV ma a Najeriya, ya shiga sassan Afirka da duniya baki ɗaya. Allah ya mana wannan saboda buwaya da ƙasaita shi. Allah ya amince mana da wannan saboda mutuncin Annabi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To alhamdulillah, masu kallon mu duka duka anan muka kawo ƙarshen wannan rahoto da muka kawo muku na bikin Dr. Mansur wanda aka yi shi a nan birnin Zazzau, inda muka je anguwan Ƙaura aka ɗaura aure, kuma kun ga yadda ainihin aka gudanar da ainihin walima, aka ci, aka sha, aka yi musabaha, da kuma irin bayanai da shi mai girma ango ya yi. To muna fata Allah ya ƙara haɗa kan ainihin al'umma a ko'ina suke. Babu shakka harkan Pi da Sidra, Web3 kenan in general, ya haɗa kawunan al'umma. Wannan an fara tafiya ne, ba a san abin da gobe za ta haifa ba, kuma muna kyauta zato kuma muna fata goben nan za ta haifi ɗa ne mai ido, ido dara-dara ma, in Allah ya so ya yarda. Yanzu ne aka fara tafiyan, to muna fata Allah shi taimake mu kuma Allah shi ba mu sa'a. Wanda suka zo daga nesa, Allah ya maida kowa gidajensa lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.